ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار.
آمين.
Haka ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, Ubangijin talikai, mai rahama mai jin ƙai, wanda cikin rahamarsa da ƙudurarsa ya arzita mu da sake haɗuwa a wannan masallaci na unguwar Rogo, masallaci wanda yake sananne, masallaci ko in ce ɓangare wanda yake ya yi tashe game da sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Ba don komai ba sai don gabatar da tafsiri na Alkur'ani mai girma. Yau muna ranar Lahadi wadda ta yi daidai da 19 ga watan Ramadan, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1447, wanda ya yi daidai da 8 ga watan uku na miladiya Annabi Isa alaihi salatu wassalam 2026. Ci gaba da tafsiri na Alkur'ani mai girma, muna a cikin Suratun Nahl, wanda a karatunmu wanda ya gabata mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 3 a cikin wannan sura mai albarka. Yau za mu tashi insha Allah a aya ta 4, inda Allah maɗaukin sarki ke cewa: A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Khalaqal insana min nutfa.
خلق الإنسان من نطفة فإذا هو خصيم مبين.
A karatunmu na jiya, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana bayani akan halitta ta sammai bakwai da ƙasa bakwai. Wato sai ya fara lurar da su, su wayannan wayanda ke shirka da Allah subhanahu wa ta'ala, kuma waton ba sa bin dokoki na Allah, sa'annan da nuni akan cewa alkiyama ta yo kusa. Kuma a lokaci ɗaya Allah subhanahu wa ta'ala ya yi bayani akan cewa babu wani wanda ya cancanta a bautata ma, tunda babu wanda ya cancanta a bautata ma face shi, shine sai shiga yana bayani akan abin da zai nuna maka cancanta bautan nan zuwa gare sa shi kadai. Ya gaya mana cewa ya halicci sammai bakwai da ƙasa bakwai, don haka ya cancanta a tsalkakar da shi daga haɗa shi da wani wajen bauta. To shine sai ya biyo da dalili na biyu, wato shine halittoci waɗanda suka shahi as-sufuliya, wato halittoci na Allah subhanahu wata'ala waɗanda ke ƙasa, waɗanda daga cikinsu mafi ɗaukaka su shine ɗan adam. Shine sai Allah ya fara bayani akan yadda ya halittarsa. Shine Allah ce khalaqal insana, Allah maɗaukakin sarki ya halicci ɗan adam, wato jinsi ne anan, don shi na aka ce al'insan, wato aljinsul insan, wato duka gaba ɗaya jinsin nasa, ba mutum ɗaya ba. Min nutfatin, daga abin da ya shahi ɗigo na mani. Nutfa a asalin luga, idan aka ce nutfa, yana da bambanci da mani. An-nutfatu huwa mamtajaza baina rijal, baina maniyyin rijal wa maniyyin nisa. Shi an-nutfa wanda a manya-manyan malamai na musulunci sun yi bayani akan ita wannan kalma ɗin ta nutfa, tana yin nuni akan haka. A Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wata aya yana cewa inna khalaqanal insana min nutfa.
إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala ce hakika mun halicci ɗan adam min nutfatin, daga igo na maniyi, amshajin, wanda ya zamana a haladun min ma'in rajuli wa ma'il mar'a. Shi an ma'ana amshaj, wato wanda ya garwayu da na namiji da na mace, sai suka zan suka tashi daga almani, sai aka yi masu ilaƙi na abin da ya shahi waton annutufa, domin shi ne wanda ya garwaya. Don shi nanan Allah maɗaukin sarki a wannan ayar ya zo da shi, bayan ya ambace sa sai ya yi adafi na bayani, abinda malaman Larabci ke ce ma adafu bayan, domin a ƙara bayyana maka kalmar da ta gabata. Nutufa, faka annaka sa'alta mal muradu bin nutufa, faqala amshash, wato shine garwayayyen mani wanda ya garwayu, ikhtalata baina ma'ir rajul wa ma'il mar'a idza waqa'a fir rahim, da sharaɗin idan ya afku a cikin mahaifa. A lokacin da wato Nafi Ibnul Azraq ya zo yana tambaya Abdullahi ɗan Abbas, wa'anda wa'annan riwayoyin a Jalaluddin Suyudi a cikin Al-Itiqan fi Ulumil Qur'an ya ambaci masail Ibnul Azraq, mas'aloli na a Ibn al-Azraq, ko kuma tambayoyin da Ibn al-Azraq ya yi ma Abdullahi dan Abbas. Wato wata rana Abdullahi dan Abbas yana a cikin ɗakin Ka'aba, ba ina nuhin yana cikin harami na Makka, yana gishingiɗe haka, sai Nafi ɗan Azraq ya ce, kai da ana namshi ilallazi yaz'umu annahu ya'rifu kitaballah, ku bar mu don Allah mu je wajen wancan da ke riya wai shi ya san littafin Allah. Amma al'ummar musulmi, riwayar tana da tsawo haka, amma malamai ɓangaren muna abin da ya shahi ilmi na hadisi suna tattauna wannan a riwaya ɗin da suna taraddudin ingancinta. Amma a lokaci ɗaya Jalaluddin Suyuɗi ya ambace ta a cikin Al'itiqan. To da ya zo shine sai ya ce, kai ne ke riya cewa ka san littafin Allah? Ya ce eh, ƙwarai kuwa. Sai ya ce, to zan yi maka tambayoyi. To shine sai ya shiga ya ce, zan tambaye ka kowace aya a cikin Alƙur'ani, idan ayan nan ya zama na cewa na ambaci wata kalma a ciki, ina son ka kawo mini gasganta wata a cikin waƙoƙin Larabawa, domin an saukar da Alƙur'ani da harshen Larabci. Don haka ka kawo mini gasganta ta idan kana riya cewa ka san littafi na Allah. To daga cikin tambayoyin da ya masa, ya masa tambaya akan abin da ya shahi nutufa. Ni ake nufi da nutufa a abin da ya shafi wannan? Shine sai ce mishi a abin da ake ce ma nutufa shine ikhtiladu ma'ir rajuli wa ma'il mar'ati idza waqa'a fi rahim, shine garwayuwar ruwan namiji da ruwa na mace idan suka afku a cikin mahaifa. To da Abdullahi dan Abbas ya gaya masa haka, sai ce, wa hal ta'riful arabu bi dhalik? Yace to mun ji wacce amsa da ka bayar, to shin Laraba sun san da haka a cikin harshen su? Shine Abdullahi dan Abbas ya ce masa na'am, eh haka. Amma sami'ta Abazu Aibin yaskuru zalik? Sai ce mishi baka ji Abu Zu'aib yana ambata haka a cikin waƙarsa ba? Yana cewa ka annar risha wal fawqaini minhu khilal an-nasl halaqahu mashiju. Sai ce ga mashij can inda Allah ya ce inna khalaqanal insana min nutfatin, sai ce amshaj. To amshaj ɗin nan ai shine nan mashij, ai allazi ikhtalata baina ma'ir rijal Wa ma'in nisa fir rahim. Don haka kaga Laraba sun san da wannan. Abin da yasa ni ambaci wannan, tare da malamai na hadisi sukan ɗan tattauna su nuna kamar riwaya bata inganta ba, saboda da yawa daga cikin malamai na tafsiri suna ambaton masail Ibn al-Azraq game da abin da ya shahi sharhi na abin da ya shahi mufradatul Qur'an ko kuma garibul Qur'an. Don haka wato wannan yana nuna mana mi? Yana nuna mana cewa Allah maɗaukakin sarki ya halicci ɗan adam ne daga abin da ya shahi ɗigon mani wanda ya ɗiga a cikin mahaifa ta abin da ya shahi mace. Don haka menene hikimar da Allah maɗaukakin sarki ya ambaci wannan anan? Domin ya nuna ma ɗan adam cewa shi fa ba komai ba ne. Ɗan adam, kai fa da ruwa waɗanda yake ma wulaƙantacci aka halicce ka, amma kuma bayan duk goma sha na arziki da Allah maɗaukakin sarki ya yi ma, sai ga ya ka kasance kana mai husuma, kamar yadda za mu ji a ƙarshen wannan. Dan shi ne idan ka san wannan, kasancewa Allah maɗaukakin sarki a ƙarƙashin wannan aya yana bayanin cewa ruwan da Allah maɗaukakin sarki ya halicci ɗan adam da su, waɗanda su ne nuɗufa, wato su ne waɗanda suka fito daga sul, tsatso na abin da ya shahi namiji, da kuma karankararamba na mace. Idan an ce karankararamba, wannan tsoho Hausa ce, ana nihin gaba na mace, domin ita shawarta nan take, a nan ne maniyin take fitowa. Shi kuma namiji tana fitowa ne ta tsatsonsa. Don haka su ne Allah maɗaukakin sarki ya tanada, ya tattala, sai ya wato halicci ɗan adam. Allah maɗaukakin sarki yana faɗa a cikin Suratul Tariq, ya ce: "Falyanzur al-insan."
فلينظر الإنسان مم خلق.
Na.
خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب.
Allah subhanahu abin da aka halicce sa da shi, ya duba ya gani cewa ba hawa wani abu ba ne, amma sai ya zo yana girman kai. Khuliqa min ma'in dafiq, an halicce shi ne da ruwa masu tunkuɗa juna a lokacin fitarsu. Yakhruju min baini sulbi, ruwan suna fita tsakanin tsatso, wat tara'ib, da gaba na mace, karan kararan ba haka malaman zaure ke ambata wannan attara'ib. A wannan shi ma Laraba sun san shi. Imru'ul Qais yana cewa: "Muhafhafatun bayda'u ghairu mufadatin tara'ibuha masqulatun kasajanjali, ke ka bikirun muqanatul bayad bi sufratin gazaha namirul ma'i ghairu mu'allali." Yace muhafhafatun, sauƙaƙaƙa ce. Imru'ul Qais ne, don shi na waƙoƙin banza ne, amma ɗan banza bai yasu. Muhafhafatun, sauƙaƙaƙa ce, bi ma'ana ba doguwa ƙwarai ba, kuma ba guntuwa ƙwarai ba, ba ramamma ba, ba zuƙaƙƙa ba, moderate, shi an muhaffafa. Baida, kuma fara, gairu mufadatin, ba kuma farin nan wanda ya zama na cewa ya wuce wuri ba. Ya ce tara'ibuha, muhallin shahidi ga ambaton wannan baiti, tara'ibuha, karan kararan batta, masqulatun, madaidaici ne, kasajanjali, kamar abin da ya shahi wato glass. Yana yabon wata masoyiyarsa. Da muhallin shahidi anan tara'ib, kaga ruwan waton suna fita anan. Abdullahi dan Abbas ya kafa dalili ga Ibn al-Azraq da wannan baiti na tara'ib, domin nan ne ake aza, wato nan ne mata ke aza sarƙa, sai ya zamana cewa ta yi musu kyawu. Daga cikin abyatu har wa yau inda ya ba da misali da su, ya ce: "Wa za'afaranu ala tara'ibuha sharqan bihi libbat wan nahar." Ya ce wa za'afara, wato nau'i ne na sarƙa, ya tabbata ala tara'ibiha, akan abin da ya shahi kafaɗarta, ko kuma a ce waton abin da ya shafi waton karan-kararan bata. Ai haƙuri, na fi saba da wannan kalma, kuma yanzu dai na yi muku sharhinta, Kun gane abin da take nufi. Don haka muhallin shahidi a nan, waton Allah subhanahu wa ta'ala a ƙarƙashin wayannan yana nuna muna ta wannan hanya ce Allah maɗaukakin sarki ya samar da a ɗan adam. Don haka daga wannan ne za mu gane cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci ɗan adam ba da wasu ruwa waɗanda suke abin a zo a gani ba. A cikin wata aya, alaramma, Allah maɗaukin sarki yana cewa ayatma'u kullu mri'in minhum an yudkhala jannata na'im.
أيطمع كل امرئ منهم أن يدخل جنة نعيم.
Kalla.
كلا إنا خلقناهم مما يعلمون.
Allah maɗaukakin sarki a waɗannan ayoyin, muhallu shahida gare mu, Allah ce kalla, a'a, inna khalaqnahum, haƙiƙa mun halicce su, mimma ya'lamun, ga abin da suka sani. Malamai na tafsiri suka ce mimma ya'lamuna ɗin nan da aka ce ta'abiri ne aka yi ga abin da ya shahi nutufa, abin da ya shahi wannan ɗigo na mani da wato ma mausuliya, domin ma mausuliya tana bada, tana zama wakilin suna. Maimako a ambaci nutufa sai aka ambace ta domin haƙaratun li asalil insan, domin ƙasƙantarwa ga asali na ɗan adam. Kuma Allah ya conclusion ɗin ayar da cewa mimma, ga abin nan, kaga ba ambaci sunan nuɗufa ba domin a girmama shi. Domin a wani lokaci a malamai na larabci sukan yi amfani da abin da ya shahi suna na yanka domin su girmama wanda suke yabo, ko kuma su yi amfani da lamiri wakilin suna don su girmama. Wani lokaci aka yi haka nan, kamar yadda a wani mawaƙi ya yaba masoyinsa wanda yake yabo amma bai ambaci sunansa ba, ya sa wakilin suna. Yakan yi haka nan, kamar yadda ya ce hadha allazi ta'rifu al-bataha'u wa da'atuhu wal baitu ya'rifuhu wal hillu wal haram. Sai ce hadha ibn khairu ibadillahi qatibatan hadha at-taqiyyu an-naqiyyu at-tahiru al-alam. Yana yabon Zainul Abidin. Kaga yana yiwa a yi da wakili na suna, sa'annan kuma yana yiwa wakilin suna a kawo shi li haqarati man yuradu sahibul tahqir an yuhaqqira. Sai zamana cewa idan mutum yana son ya wulaƙantar da mutum yana iya sa wannan, kamar yadda a ula'ika aba'i faji'ini bi mislihim iza jama'atna ya jarirul majami'u. Ko wani lokaci ana iya kawo haka, amma a nan Allah maɗaukin sarki ya zo da shi ne domin ya nuna ma ɗan adam cewa kai fa ba kowa kake ba. Ya za ka girman kai, ya za ka yi takabburi, ya za ka yi jiji da kai, alhali kai an halicce ka da abin da ka riga ka san ko menene kai kanka. Haka ta ina za ka je ka yi alfahari ko ka girman kai? Allah subhanahu wa ta'ala ya yi muna nuni akan haka, kuma wannan yana nuni akan girman wato tsawatarwa da zajar da nisantarwa da lurarwa ga ɗan adam ka nisanci girman kai. Girman kai ba naka ba ne, domin ga asalinka. Shine Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ya ci gaba da cewa fa iza huwa khasimun mubin. Tare da duk irin wannan halittar da aka yi masa ta ɗigon maniyi, kuma ɗigon maniyin nan wanda ya kasance ya garwayu, sai ga ya fito wai shine khasimun, mai yawan husuma, khasimun mai yawan husuma wadda ta kai matuƙa. A saboda ma'aunin kalmar daga fa'ilu ne ala wazni rahim, ar-rahman ar-rahim. Rahimu ɗin nan an siffanta Allah da ar-rahimu lil mubalagati, domin kai matuƙa ga zamuwar rahim. To haka nan idan aka yi amfani da wannan aka ce khasimun, ko aka ce waton a wazni wanda ya kama da wannan, kamar fa'il ko qatil. Idan aka ce qatil, Ya bambanta da ƙatilu. Idan aka ce ƙatilu, mai kashi, amma ƙatil mai yawan kashi. Haka nan hasimun mai husuma, hasimun mai yawan ita husuma ɗin, yana yawan jayayya akan wazni na fa'il, a fa'alu aw mif'alu aw fa'ulu fi kasaratin an fa'ilun badilu. Fa'alu ma'aunin fa'al, kamar waton gaffar, aw mif'al aw fa'ulu fi kasaratin an fa'ilin badilu. Don haka wannan yana daga cikin ma'auni wanda ke nuna mubalaga ɗan adam. Duk wannan tanadarsa da Allah maɗaukakin sarki yayi, sai ga ya fito yana iddi'a'i shi babba ne. Ka san da kowa kake magana, ko ba haka ake cewa ba? Ka san ko ni wane ne? Man anta? Anta min ma'in mahin. Kai daga ruwa kake waɗanda suke wulaƙantacci. A Imamu Shaukani a cikin tafsirinsa ƙarƙashin wannan ya yi magana wadda take mai hikima, ya ce halakal insa, Allah ya halicci ɗan adam, min nuɗufatin, daga ɗigon maniyi, daga ɗigo na maniyi. Bayan ya hito, a bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya tanade shi, ya ce min jamadin ya haruju min hayawan, daga sandararre wanda ke hita daga dabba, wa huwal maniyu, shine maniyi. Kada ku ji an ce dabba nan, duk abin da ke taya saman ƙasa ga ka'idar Larabci dabba ce. Kada ka ɗauki dabba ta akuya ko tunkiya ko bunsuru ko abin da ya kan ba shi ake nufi. Duk abin da kullu ma ya dubu ala wajhil ardi fa huwa dabbatun, mislu madabbin namli ta'alu fir ruba, kamar yadda wani malami yake cewa. A don haka fanaqalahu, sai Allah ya ciratar da shi, ya ɗauke shi daga wannan matakin ya kai shi wani mataki a ɗuwaran lokaci bayan lokaci, ila an kamulat suratu, wa har surarsa ta kammala, wa nufiha fihi ruh, aka busa mishi rai, wa ahrajahu min badani ummihi, Allah ya fitar da shi daga cikin cikin mahaifiyarsa, ila hadhihi dar, zuwa ga wannan gida na duniya. Fa asha fiha, sai ya rayu a cikin duniya din. Fa iza huwa, sai gashi tun da ya rayu, ya samu kuɗi, ya yi ƙarfi, ga mulki, ga ƙila ilmi, an gama mishi, ga mulki, ga ilmi, ga kuɗi. Fa'asha, bayan ya rayu, a fa'iza huwa, sai ga ya ba da halƙihi, ba an halicce sa, ala hazihi sifa, akan wannan siffa ɗin, sai ya kasance hasimun, mai husuma. Yace ai kathirul husumati wal mujadala, haka ya fassara shi, kathirul husuma wal mujadala. Sai ga ya kasance mai yawan husuma da jayayya. Yace abinda an ma'ana annahu kal muhasimu lillahi subhanahu fi qudrati, sai ga ya koma kamar mai jayayya da Allah mai tsarki da ɗaukaka game da abin da ya shahi ƙudurar tasa ta Allah subhanahu wa ta'ala. Ka ku ga ya ka wuce wuri kenan, kai da aka halitta ba tun baka zamo ba. Idan Allah ya ga dama, yana da dama ya yi ka mace, sai ce a kai namiji yake son ya yi ka. Idan ya ga dama, yana iya yi ka wawa, sai an yi mawaye. Idan ya ga dama, yana iya yayo ka a halicce ka babu kuɗi, babu ilmi, babu ɗaukaka, ka zan ƙarƙashin wasu kwaki. Amma Allah ne ya halicce ka. Bayan ya halicce ka, ya yi maka ni'imomi daban-daban. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha.
وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار.
Allah maɗaukin sarki ya ce idan kuka yi ƙoƙarin ku lisafa ni'imomi na Allah subhanahu wa ta'ala akan ku, ba ku iya ƙidaya, ba ku iya ƙididdige su. Don shi na yake cikin addu'a Annabi sallallahu alaihi wasallam a koyo shi gode ma ni'ima ta Allah subhanahu wa ta'ala. Koyo shi gode ma ni'ima ta Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Allah ya ce hakika jinsi na ɗan adam Ya kasance mai yawan zalunci, mai yawan kafirci, mai yawan butulcewa. Allah maɗaukin sarki sai ya ma ɗan adam ni'imomi daban-daban, amma idan ya rasa wani abu sai ga kamar Allah bai son sa. Don ina ni ne ko don ni ne, ba haka kake ji ba. Kada mu yi na kuturu. An ce duk abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi daidai ne, sai ya ce haka aka daidai. Ka ga Allah duk abin da ya daidai ne, ka sani ko baka sani ba. Yana yiwa idan aka yi ka lahiyayye, kila fanɗare ma dokokin Allah za ka yi, ka je ka shiga wata hanya wadda ba za ta fishe ka ba, kila don shi na Allah ya yi ka haka. Wani kila Allah subhanahu wa ta'ala ya ga idan ya yo shi mai kuɗi za a yi kasurgumin criminal, zai ta ɓanna. Dan shi na sai Allah ya ce tsaya nan gaban sahun masallaci ba, la yusminu wa la yughni min ju. Zan koyo shi abin da ɗai kake ci kake samu. Wani shi kuma yana yi wa Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ni'imar da arzikin zai sa ya zan sanadiyar shigarsa aljanna. To don haka komai Allah maɗaukakin sarki yana yin sa ne bisa ga hikima, baya zalunta kowa. Inni haramtu zulma ala nafsi faja'altuhu bainakum muharram fala tazalam. Haƙiƙani na haramta ma kaina zalunci, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, kuma na sanya shi abin haramta tsakaninku, kada ku kuskura ku yi zalunci. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna muna ɗan adam ga yadda yake mai yawan husuma, fa'iza huwa hasimun mubinun, sai ga ya mai yawan husuma kuma mai bayyanannen husuma zuwa ga abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi masa. Cikin wata aya Allah maɗaukin sarki yana cewa awalam yaral insana anna
أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم.
Allah subhanahu wa ta'ala anan ya ce e baka ga awalam yaral insanu, e dan adam bai ga anna khalaqnahu min nutfa, hakika mun halicce sa daga digon mani, fa iza huwa hasimun mubin, sai ga yana mai yawan husuma, mai bayyanan na husuma. Don haka duka wannan yana tsoratar da ɗan adam ga ya kauce ma umarni na Allah, ya tuna ni'ima da Allah maɗaukakin sarki ya yi masa. Ka dibi lokacin da namiji zai sadu da mace, maniyin nan fa yana da ‘ya'ya da yawa a cikinsa, kamar yadda likitoci ke bayani. To cikin ƙwara guda ne za a yi muwafaƙa ya shiga a cikin mahaifa. Saura duk da zarar ya shiga wanda zai zama juna biyu ɗin, sauran nan fa duk ba su da aiki. Kai cikin ƙwayoyin nan na halitta da ke cikin maniyi guda ne fa aka zaɓa, Allah ne ya zaɓe ka ya hishe ka. Ɗan adam fa marahil ya shiga na challenges, ba marhala guda ba. Tun daga wannan yana yiwa kai digon naka halittar, yana yiwa idan Allah bai so ka zo duniya ba ya ce ba kai ba ne, ya kashe ka ya sa wani cikin ɗigaggan maniyin nan, cikin waɗannan ƙwayoyin da ke cikin maniyin. Amma Allah ya zaɓe ka, bayan ya zaɓe ka ya taho ya yi ta tarare ka a cikin cikin mahaifiya har ka fito, ya yi maka ni'imomi da yawa. Sa'an nan a lokaci ɗaya kuma wai Allah bai ma daidai ba. Kai jama'a, nas'alullah salamata wal afiya.
Amin.
To bayan Allah maɗaukakin sarki ya faɗa muna dalili na biyu daga cikin abin da ya cancanta a bautata ma Allah shi kaɗai, to sai ya biyo da na uku, wato halittar da Allah maɗaukakin sarki ya yi ma Dabbobi na ni'ima ba don komi ba sai don ku ɗan adam ku.
منافع ومنها تأكلون.
Allah subhanahu wa ta'ala ce wal an'ama khalaqaha. A wannan shi ake ce ma wato ishtigali a harshe na Larabci, kamar ka ce zaidan lumtu ko zaidan darabtuhu, to shine wal an'ama khalaqaha. Wato asali khalaqallahu an'ama lakum, Allah maɗaukakin sarki ya halicci dabbobin ni'ima gare ku. Dabbobin ni'ima su ne guda uku: raƙumi da jinsinsa guda biyu, namiji da mace, da shanu jinsinsa namiji da mace, sa'an nan da ganam. Ganam ɗin nan su suka ƙunshi adda'anu wal ma'az. An ce adda'anu ɓangaren tunkiya namiji da mace, wato tunkiya da rago kenan. An ce ɓangaren ma'az shine akuya da bunsuru. Idan ka gama su, su ne guda takwas waɗanda Allah maɗaukin sarki ya ambace su, ya ce samaniyatu azwaj.
ثمانية أزواج من الضأن اثنين ومن المعز اثنين.
Na'am.
قل أذكرين حرم أم الأنثيين أما اشتملت عليه أرحام الأنثيين. نبئوني بعلم إن كنتم صادقين.
Kun ga
ومن الإبل اثنين ومن البقر اثنين. قل أذكرين حرم أم الأنثيين أما اشتملت عليه أرحام الأنثيين.
Wayannan su ne sinfi ɗin guda takwas da Allah maɗaukakin sarki ya ambata a cikin wayannan ayoyin. Kaga akwai tunkiya da rago, akwai wato bunsuru da akuya, akwai nagge da sa, akwai raƙumi da raƙuma. Su a guda takwas su ne ake ce ma dabbobin ni'ima. Me yasa ake ce musu dabbobi na ni'ima? Saboda Allah maɗaukakin sarki ya tattara ni'imominsa masu yawa gare mu mu 'yan adam a cikin waɗannan dabbobin. Don shi na ake ce musu al'an'am, jam'i ne na na'am. Na'am. A Hassan ibn Sabit yana ambaton mufradin an'am a cikin waƙa, sai ya ce wa kanat la yazalu biha anisun khilala murujiha, sai ce na'amun wa shatu. Kaga na'am mufradi, an'am jam'in su. A malamai suka ce na'am ko kuma an'am idan aka yi idilaƙin su to sun tattari dukan guda takwas ɗin nan. Amma idan aka hassase to sai ya zamana raƙumi ɗaya ya ƙunshi anna'amu, saura su kuma ɓangaren su daban. Saboda shi Balarabe a cikin wayannan dabbobin na ni'ima babu wanda ya kai masa muhimmancin guda biyu, da raƙumma da dawaki. Waɗannan suke da muhimmanci ga abin da ya shahi wato Balarabe. Duk saura idan babu su, Balarabe yana iya rayuwa kuma yana alfahari da su. Sa'annan idan baka da su, shi a wajensa kana da rauni, kana da kusuri, bal ma har faɗe yana iya yi maka. Don haka idan aka ce na'am a ɓangare na abin da ya shahi wannan, to sai zan waton idan aka ambata su gaba ɗaya to za su shiga duka abin da ya shahi waɗannan guda takwas, wanda yake kuma mahi yawan ambaton da Allah maɗaukakin sarki ya a cikin Alkur'ani Ya tabadar fil azhani ga abin da ya shahi guda siffofin nan guda takwas. Amma mahi yawa su Larabawa sukan keɓance wani lokaci na'am daban, shatun ko sha'un daban. Wato sai ya zamana cewa a na'amun raƙumi, sha'un abin da ya shahi gana, duk abin da ya shahi wannan ya shiga a ciki. Wannan kenan. Allah subhanahu wa ta'ala ce khalaqaha lakum, ya Allah maɗaukin sarki ya halicci dabbobin nan na ni'ima gare ku, ba don kowa ya halicce su ba sai don ku. Fiha dif'un, a cikinsu akwai kariya. Shi addif, akwai kariya. Waton aka fara da abin da ya shafi, waton abin da ya shafi kariyar da suke yi. Bi ma'ana za ku yi amfani da abin da ya shafi gashin jikinsu, sai ya zama na kariya gare ku. Kariyar nan gare ku ko ta ɓangaren abin da ya shafi tufafi ne, ko ɓangaren da ya shafi wato hemomi ne, ko ɓangaren da ya shafi kayayyakin ado. Laraba sun kasance suna amfani da suf, wato gashi na abin da ya shahi da'an, rago ko kuma tunkiya. Shi a suf, gashin nan nasu, ana ɗibarsa sai a yi amfani da su, sai a yi tufafi na kariya ga abin da ya shahi zafin da ke gare su. Kun san ƙasashen Laraba, duk wanda ya zaune su ya san lokacin sanyi sanyi ne, lokacin zafi zafi ne. Idan ana sanyi, la haula wala quwwata illa billah. Sa'annan idan ana zafi haka, domin temperature har tana wuce 50. Mu dai irin wuraren da ni sani, na san Saudiya, na san Masar, na san Sudan. Wayannan su wayanda ni sani. Wayannan na san lokacin zahi za ka ji duk zafin da garin Sokoto, ushuru mai ishari wuce nan. Haka idan sanyi ya kama, ka aza bargo saman bargo, sai ka ji abin ya wuce. Sai ka ji amma bargunan ƙara musu ruwa ne aka yi aka azo maka. To don shi ne suke amfani da suf domin su yi tufafin da ke kare musu jiki daga wannan matsanancin sanyi. To shine Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa dabbobin nan Allah ya halicce su gare ku. Daga cikin amfanin da Allah Maɗaukakin Sarki ya tanada muku a gare su shine dif'un, amfani da gashin jikinsu domin ku samu kariya ta hanyar sa tufafi ga abin da ya shahi suf ko kuma wabar. In an ce wabar shine gashi na raƙumi, wanda Laraba sukan yi amfani da shi domin hemomin da suke yi. Kun san mutane ne waɗanda ke da yawan yin aggai. Kun san aggai ko mun san aggai ai? Su tashi daga wannan gari haka ɗaya ba libala, sai su koma wani gari. Kamar yadda kuka san Hillani, in ka ga rayuwar Hillani ta da ba ta yanzu ba, ka auna ta kai compare and contrast da ta Laraba, za ka ga ɗan jimma ne da ɗan jimmai. Sai ka ga ta gara su taso ta yi abin nan. Kuma wannan wala garwa, babu mamaki, domin Shehu Abdullahi Gwandu a cikin Tazyinul Waraqat yana nuna cewa asalin su su Hillani ya samo asali ne daga abin da ya shahi Larabawa. Don haka al'ummar musulmi a nan Allah yana faɗa muna wannan ni'ima. Kuma yanzu ba Laraba ɗaya ke yin haka nan ba, ana amfani da waɗannan a yi tufafi daban-daban da kuma kariya daban-daban na abin da ya shahi sutura ko kuma abin da ya shahi amfani da su na fata su da abin da ya kama da haka. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa manafi'u linnasi ko?
لكم فيها دفء.
Fiha dif'un wa manafi'u, sa'annan kuma akwai amfani gare su ta ɓangaren abin da ya shafi waton ku hau su, ya zamana su kai ku Wani gari wanda ba za ku iya ba, kamar yadda za mu ji a tumfayar wannan karatu ɗin insha Allah. Suna da amfani, sa'an nan suna ɗaukan muku kaya, sa'an nan kuna hawansu, sa'an nan kuna amfani da su ga abubuwa daban-daban wanda ya shahi noma ma. Za ka ga ana iya sa maraƙumi abin nan na noma, sai ya zamana an yi amfani da shi an yi noma, ko kuma shanuwa ko abin da ya kama da haka. Allah subhanahu wa ta'ala ce wa minha ta'kulun, kuma gare su ne kuke yin amfani kuna yankawa. Idan kuka yanka sai ku ci daga abin da ya shafi wannan dabbobi ɗin. Allah maɗaukin sarki ya ce walakum fiha jamal.
ولكم فيها جمال حين تريحون وحين تسرحون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce walakum fiha jamalun, kuma walakum fiha jamalun ya tabbata gare ku fiha a cikin waɗannan dabbobin jamalun kwalliya. Mutum zai iya ya yi amfani da doki ya yi mishi ado, ya hau yana takama yana alfahari, kamar yadda ake yi gidajen manya-manyan masu kuɗi masu hali, domin don shi ne doki kake ganin talaka bai iya riƙa shi. Kuna amfani da su abin da ya shahi ɓangare na ado, ai ma ya tajammalu bihi wa ya tazayyan, wato za ku yi amfani da su a wannan. Sa'an nan a wa hina turihuna wa hina tasrahun, da kuma lokacin da ya zamana cewa kuke sammako da kuma lokacin da kuke maraita. Walakum fiha jamalun hina turihun wa hina tasrahun. Sun tabbata kyawu gare su ya tabbata lokacin da kuke sammako da lokacin da kuke maraita. Me ake nufi a nan? Ya kasance Larabawa idan ya zamana cewa suna da shanu suka ɗauko su da safe za a je wajen kiwo, to wannan tafiyar da ake ta sammako, to a wajen Laraba abu ne gwanin ban sha'awa. Kamar yanzu a ce kana da shanu a nan yankinmu, kana da shanu musamman ƙauyuka, a ce mutum yana da arziki na shanu, an tashi za a fita kiyo sai ya gargaɗo su, za ka ga mafi yawan mutanen wannan yanki za su ga abin gwanin ban sha'awa ne, wani ya ji daɗinsa, kaga shanunsa, shi kan ya ji daɗinsa bai da matsala. San kuma al'amarin duniya ba, in Allah ya sauƙaƙa maka nan sai ya sama matsala wani wuri. To lokacin da za su fito da su wajen kiwo, to Laraba suna ganin sha'awar wannan. Shine Allah maɗaukin sarki ya ce hina turihu. Nan na rauhu ne na abin da ya shahi a kamar yadda Allah Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce law annakum tawakkaltum ala Allah haqqa tawakkuli la razaqakum kama yarzuqu at-tayr tagadu khimasan wa taruhu bidana. Wa hina tasrahun, da kuma lokacin da wato suke dawowa. A nan ya ce wahuma waqatu raddiha min mara'iha wa waqati tasrihiha ilaiha, farrauhu ruju'uha bil ashi. Rauhu shine dawowarsu, nake so in ce na yi kuskure. Hina turihun, lokacin da suke dawowa, wa hina tasrahuna, da lokacin da suke sammako. An ce asarahu shine masiruha ila mara'iha, lokacin da suke tafiya idan za su je wajen kiwo. Shine wato abin da ya shahi wato asarahu shine hituwa lokacin tafiya kiwo. Idan muka diba a nan, me yasa Allah madaukakin sarki ya ambaci lokacin da suke dawowa farko kafin lokacin tafiya? Malamai na tafsiri suka ce abin da yasa ga wannan lokacin raƙumai ɗin sun fi sha'awa. Idan shanu ne aka je da su kiwon sun fi ban sha'awa. Idan tumaki ne aka je da su wajen kiwon a wannan lokacin sun fi sha'awa, domin sun ci abinci sun ƙoshi, ya zama na cikunansu sun bayyana sosai, babu alamar yunwa gare su. Don shi ne sai Allah maɗaukakin sarki ya gabatar da hina turihuna.
Lokacin da kuke dawowa daga kiyo, wa hina tasrahun, da lokacin da kuke fita. Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa
وتحمل أثقالكم إلى بلد لم تكونوا بالغيه إلا بشق الأنفس إن ربكم لرؤوف رحيم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa wa tahmilu asqalakum, su wayannan dabbobi ala khususiyatiha, waton abin da ya shahi raƙumi. Dan shi na wasu malaman tafsiri suka ɗoki cewa wal an'amu halaqaha lakum, nan abin da aka himayata badar fil azhani ya fi karkata ga abin da ya shahi raƙumma. Amma wal ibratu bi umumin labzi la bi hususi sabab. Gamewar lafazi, tunda an'am Allah maɗaukakin sarki ya fi amfani da shi a cikin Alkur'ani ga abin da ya shahi umumi na wayannan dabbobin. Wa tahmilu asqalakum, suna ɗaukan nauyayen kayanku. Mata'ul musafiri min ta'amin wa gairi, kayayyakin matafi na abinci da waninsa. Na an ce musu asqal li'annahu yasqulu lil insani hamlu, domin yana wuyata ga ɗan adam ya ɗauki waɗannan kaya. Idan aka ɗauki kayan da ake aza mara gumi, ɗan adam ba zai iya ɗaukar su ba. Don shi nan Allah maɗaukin sarki ya yi amfani da kalma ta athiqal, asqal, wato suna ɗaukar kayanku masu nauyi su kai muku ila baladin, a wani garin da lam takunu, ba ku kasance ba, bibaligihi, kuna iya isa wannan gari ɗin, illa bi shiqqil anfusi, face sai da tsanantar rayuwa, sai rayukanku, sai kun faɗi wanda ya aike ku. Don wani nau'i na kaya waɗanda ake aza mara gumi maji ƙarfi, tunda za ka ga ana iya aza mishi buhuwa sun kai 10 a lokaci guda. To ƙato maji ƙarfi idan ya ɗauki buhu guda ya kai shi daga nan ya kai shi zuwa History Beirut, sai ya faɗi wanda ya aike sa, zai ji jiki. Kuma duk wanda ya irin wannan ɗaukar kayan, daga ƙarshen rayuwa ta za ka ga zai kasa gaba ɗai. Ni na san wanda ke ɗaukar buhu haka yaka ɗaukar shi muna yara, ya ɗaya aza saman kai ya tafi abinsa, ya kai duk inda ake so a kasuwa, amma sai da ya dawo yana jan gindi saboda tasirin wannan ɗaukar kaya ɗin. Kaga don shi na Allah maɗaukakin sarki ya sauƙaƙa muna ta hanyar ɗaukar kaya, tanadan muna wa'annan. Balma yanzu ya tanadan muna abin da ya fi wannan. Sai ka ga ƙatanyan mota da tana iya ɗaukar baka san iyakar adadin buhuhuwa ba. Duk wannan min ni'amin lahi subhanahu wa ta'ala, yana cikin ni'imomi na Allah subhanahu wa ta'ala. A bishiƙil anfusi ɗin nan, a malamai na ƙira'a sun karanta shi da ƙira'o'i daban-daban. Wasu sun karanta shi a bishiƙil anfusi kamar yadda ya zo a nan cikin wannan aya. Wasu sun karanta shi bishaƙil anfus. A Abu Ja'far ya karanta shi da fatahanta. Abu Ja'far wanda a Imam al-Jazari a cikin Durra ya ambace sa: wa ba'du fa huzna mi hurufa salasatin tatimmu biha al-asharu al-qira'atu wanqula kama huwa fi tahbiri taysir sab'iha fa as'alu rabbi an yamunna fatakmula. Sai ya ce Abu Ja'farin anhum nuwardanu naqilun kazaka ibn Jammaz Sulaiman Zulula. To shi wannan Abu Ja'far din shi ya karanta wa ya karanta shi da wa tahmilu asqalakum ila baladin lam takunu balighihi illa bi shaqqil anfus. Amma jumhur sun karanta illa bi shiqqil anfusi da kasaranta shinu. A wasu malamai suna ganin duk ma'ana guda ce, wasu kuma suna ganin a'a, maftuhiyan nan daga shaƙaƙtu alaihi a shuƙu shaƙa, daga nan wannan kalmar take. Wasu kuma suna ganin maksuriya ɗin bi ma'ana annis, waton a hastu shuƙa shati, ai a hastu nisfaha. Suna ganin wato sai zan idan aka ɗauki wannan fassara, sai zan wata hamilu asqalakum ila baladin lam takunu balighihi illa bi shaqqil anfus, sai zama na bi nisfil nafs, bi ma'ana ko da kake kai ka gaji, ya zama na ka shiga wani hali. Wannan shine fassasari waɗanda malamai suka yi a ga abin da ya shafi wannan. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi muna muwafaƙa. Allah maɗaukakin sarki ya ci gaba da cewa inna rabbakum, haƙiƙa ubangijinku, la ra'ufun rahimun, mai raushin baiwa ne, mai jinƙai ne. Ra'ufun mai tsananin tausayi ne gare ku, rahimun mai jinƙai ne. Allah subhanahu wa ta'ala daga cikin tausayin nan da yake muku da jinƙan nan da yake muku, sai ya sauƙaƙa muku abin da zai sauƙaƙa muku rayuwa. Kuma duk yayi wannan ne ba don komai ba sai don ya zama na abota masa. Ya tanadan muku duk waɗannan nau'in na sauƙi ne ba don komai ba sai don ku ji daɗi ku bautata ma Allah subhanahu wa ta'ala. Shine sai Allah maɗaukakin sarki ya ci gaba da cewa
والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة ويخلق ما لا تعلمون.
Na'am. Allah maɗaukakin sarki ya ce wal haila wal bigala wal hamir, da doki da alfadari da jaki, Allah maɗaukakin sarki ya halicce su litarkabuha domin ku hausu, wa zinatun kuma domin ku ƙawa. Ya ce wa ya haluku ma la ta'lamuna, kuma zai halicci abinda ba ku sani ba. Nan da Allah maɗaukakin sarki ya ambaci wa'annan, wato Allah yana nunin akan ya tanadan muna wa'annan domin ya zamana su sa ya zamana cewa mu dinga hawansu muna amfani ga tahe-tafiyenmu masu nisa, kuma domin mu hausu mu yi kwalliya. Musamman za ka ga ranar sallah gwanin ban sha'awa idan sarki ya hau saman doki, an yi masa kwalliya, an yi masa ado, an yi masa ƙawa, sai ka ga abin gwanin ban sha'awa. Shi ne Allah maɗaukin sarki ke cewa ya halitta su domin awa da kuma mu hawa mu yi amfani da su. Akan wannan ne matsala malamai suka yi tattauna, suka ce to tunda Allah maɗaukakin sarki ya ambaci dabbobin da ake amfani da su, a yi amfani da gashinsu, a yi sutura, a yi hemomi, sa'an nan kuma a ci, bai sa wa'annan ciki ba. To don haka wa'annan an tanade su ne kawai domin hawa da ƙawa. Wannan shine wasu sashen malamai daga cikin Malikiya suna cikin wa'anda na tafi akan wannan. Don haka sai ya zamana cewa abin da ya shahi ɓangare na doki, sai mazhaban Malikiya wadda ita ce a sa'ida fi hadhihi nahiya, ita ce wadda ta shahara a wannan ɓangaren namu, sai suka ta akan cewa cin doki makaruhi. To amma jumhurin malamai sai suka ce a'a, baya kore don ya zamana cewa an ce da doki da jaki da alfadari da jaki an yi su ne don hawa da ƙawa. Baya doki baya kore a ce akwai wani wanda za a iya ci a ciki idan an samu wani nasin da zai nuna halaccin cinsa. Don haka sai suka ce muku abinda a dalilin mu aya ta nuna haka, amma hadisai na manzo sallallahu alaihi wasallam sun zo sun nuna sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam sun ci abinda ya shahi doki.
Amma kuma a lokaci ɗaya bai yi musu inkari ba, wanda hadisin yana nan a cikin Sahihul Buhari, wanda ma Imamul Buhari sai ya yi mishi babi, ya ce babu ibahati akali luhumil khayl, babi wanda ke halattar da cin nama na doki, halattarwa, halat, ba babun fi sunniyati akali luhumil khayl ba, ba kuma babun fi karahiyati akali luhumil khayl ba. Domin malaman hadisi suna cewa wa fiqhul Buhari fi tabwibi, fiqhun Imamul Buhari ana istinbadin sa ga babi babin da yake. Duk inda ka ji yayi babi, to wannan shine fahimtar sa. Don haka kenan a wajen Imamul Buhari cin sa halat ne. Me yasa nace haka? Domin wayanda su kuma a lokaci guda suke tahowa su nuna lallai ga su sun hito cin naman doki, to a lokaci ɗaya halat ne. Sa'an nan lokaci ɗaya su kuma wayanda ke karhantarwa ga nusus. Don haka babu abin da alkhairi irin khairul umuri awsaduha, ke yin al'amura tsaka-tsakiya. Ina fatar mun gane wannan. Don haka idan mutum tsawon rayuwa ta ce bai cin doki, kada ka ce mai ya saba mu sunna, kada ka ce mishi ya saba, don halat ne. Idan aka ce abu halat ne, duk fiqihun mu, duk sunnan mu, duk son addinin mu, ba mu kai kamar Imamul Buhari cewa babu ibahati akali luhumul hayy. Don haka halat ne, amma ba abu ne wanda za a jajayen wuya a gare sa ba. Wake halat ne ka ci, shinkafa halat ce ka ci, gero halat ne ka yi kunu ko hura ka sha, amma in ka bushi iska ka ce kai ni daga yau ban koma cin gero, ba a cewa ka saɓi Allah. Sannan ba a cewa akan haka nan ɗan bidi'a kake, ba za a ce ba, ba za a ce ɗan bidi'a kake ba don ka ce. To haka nan wanda ya ce har in ƙare rayuwa ta ban cin naman doki, ba a ce ga ɗan bidi'a nan, ga kasur gumin ɗan bidi'a. Allah maɗaukin sarki ya sa mu gane. Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba wa mutum haye wannan ayar, wa in kana tana da maganganu na so ban sani ba ko mu barta zuwa gobe mu tattauna, domin inna hadha ilm mamniyun ala tabassuri li ahli al-basair, la siyama idza wasala al-mar'u maqama ad-da'wati ilay. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani.
أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
Wannan addini namu ana yin sa bisa ga ilmi, bisa ga taqwa, bisa ga ihlasi, bisa ga hadhihi hiya ayatul Qur'an tadullu ala kaza, hadha huwa al-hadith as-sahih as-sabit an rasulillah. Da haka ne ake fitar da ingantacciyar magana wadda ta tabbata. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu yi muwafaƙa. Don haka wala Allah ko ƙila kafin mu a ci gaba da tafsirin aya ta gaba, insha Allahu a gobe za mu karanta hadisai daban-daban da waɗanda suka ce ba a ci madogararsu, da waɗanda suka ce ana ci ga madogararsu. Mu ji wannan al'amari ba na hitina ba ne, ba na jin haushin juna ba ne. Sahabbai da tabi'ai da taba'ul atba suna samun bambancin fahimta inda aƙida ta kaɗaita. To insha Allahu a masailul fiqhiyya duk wanda aka yi sai an samu wannan daidai yake bisa ga afdalu yake, wannan shi kuma bisa ga fadil. Allah maɗaukakin sarki ya samu yi muwafaƙa. Taimako na marayu, zagayen 'yan agaji sun tanadi a Sabana da Unguwar Rogo a jiya ne ko sun samu naira 11,320. Wani bawan Allah ya aiko turmin atamfa 10 ta hannun Liman Nasiru Unguwar Rogo. A Alhaji Muhammad Usman Sabon Birnin Gobir ya ba da naira 10,000. Sa'an nan wata boyar Allah ta ba da Naira 200, tana neman addu'a ga yaronta da baya jin magana. Ubangiji Allah shi sa ya ji magana.
Amin.
Za mu sa shi addu'a yanzu, insha Allah. Man zallazi yuqridu Allah qardan hasana. A Jaiz Bank, 0001759516, 00017595116. Zero shine ingantaccen furuci na Turanci, shine Bature haka yake karanta shi. Allah maɗaukin sarki ya ba zero ba, zero is wrong. Allah ya samu dace. A don haka a taimaka, wa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ismi wal udwan. Don Allah a taimaka ma marayu. In ka taimaka ma marayu na yau, kai ma a taimaka ma marayunka sadda ka shige a cikin kabari. Kowa sai ya samu wannan rayuwar, sha'a man sha'a wa aba man aba. Allah subhanahu wa ta'ala ya tausaya mana wannan rana, amma dai Allah shi ba mu sadaka yawancin rai mu yi ta wa'azi ko Allah subhanahu wa ta'ala ya yi muna muwafaka abinda A gobe za a kaddamar da kwamitin na marayu ko?
Gobe za a kaddamar da Insha
Insha Allah. Allah subhanahu wa ta'ala shi muna muwafaka. Allah, karatun nan da muka yi, inda muka yi daidai Allah shi ba mu ladarsa, inda kuskure ya shiga Allah shi yafe mini, don ni ne ni yi. Masu saurari, Allah ya shafe shi ga zukatansu, Allah shi yi muna rahama, Allah shi sa mu cikin gafara ta Allah subhanahu wa ta'ala.
Amin.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
آمين.
اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة.
آمين. آمين.
Ya Allah, muna roƙonka dukkan alkhairin da annabinka Muhammad sallallahu alaihi wasallam na roƙe ka. Muna neman ka tsari daga dukkan sharrin da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya neme ka tsari gare sa. Ya Allah, ka tsare mu da gare sa.
Amin.
Allah, muna roƙonka duk wani abin da zai kusantar da mu ga aljanna, Allah ka aza mu bisa gare sa. Abin da duk zai wato kusantar da mu ga wuta, Allah ka nisantar da mu, ka raba mu da shi ya Allah. Allah ka tsare mu daga wuta. Allah ka tsare mu daga wuta. Allah, jikunkunan mu ba su ima wuta, Allah ka kare mu. Allah ka ce fa ma asbarahum ala nar, ba su iya haƙuri akan wuta. Allah ka tsare mu, Allah ka tsare mu. Ya Allah, muna roƙonka don ƙudurarka, don iradarka, don mulkinka, don sarautarka, ga 'yan social media nan, Allah ka biya musu buƙatocinsu.
Amin.
Allah ka biya musu bukatocinsu. Allah, wannan aikin da suka yi ka sa ya zan sanadiyar shige wasu duk aljanna firdausi. Allah, duk bukatocin kowane ɗaya daga cikinsu ka sani, Allah ka biya musu.
Sun yawa.
Allah, waɗanda a goraye cikinsu, Allah ka ba su aure, ka sa su yi aure. Allah ka hore musu aure, auren nan da ya tsada Allah ka yassare musu shi. Allah ka tausaya mini, ka tausaya musu. Allah, muna roƙonka shugabannin nan namu, Allah ka taimake su wajen gudanar da wannan ƙungiya mai albarka, Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, akan abin da zai sa a yi ta gudanar da wa'azi, a yi ta gudanar da sunna. Allah ka taimake su. Allah, kowannen su ka san bukatarsa, Allah ka biya masa. Allah, muna roƙonka ga shugaban limamman Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, yayana kuma classmate ɗina. Ubangiji Allah ka biya mai bukatocinsa, ka aza shi bisa ga shawarar da zai haɗa hankalin limamman Jama'atu Izalatul Biɗa akan abin da kake so ka yarda da shi. Allah, ga wato a ɗaya daga cikin uwayen wannan ƙungiya, Ambassador, Allah shi biya maka bukatocinka. Allah shi biya maka bukatocinka. Allah ka san duk irin wanda ya kai matakai irin waɗanda ya kai kuma kaggashe a cikin sunna, ya cancanci a jinjina masa.
Don wani da ya samu duniya, walfauru da gaggautawa, farlun farilla ne, sai hita ga harka addini. Ubangiji Allah shi biya maka bukatocinka. Allah, duk wanda annan ka san buƙatar kowane ɗaya daga cikinmu, Allah ka biya masa bukatocinsa. Allah ka biya masa bukatocinsa. Allah, matan da ke zuwa wannan wa'azi, Allah ka biya musu bukatocinsu. Allah ka biya musu bukatocinsu. Allah, waɗanda ba su da aure cikinsu, Allah ka gaggauta kawo musu mazaje nagari, irin waɗanda suke so, ya Allah. Don na san mahiya suna son mai 'yan mota da ɗan gida lilwantacce da kuma isasshen kuɗi waɗanda za a gudanar da rayuwa. Allah ka hore musu mai albarka. Allah ka biya muna buƙatocinmu baki ɗaya. Ya Allah, muna roƙonka ka tsare muna wannan jiha tamu daga dukan wani makaruhi. Ya Allah, ka tsare muna jihar nan daga dukan wani makaruhi. Ya Allah, ka tsare jihar Kebbi daga dukan makaruhi. Allah, ka kare jihar Kebbi. Allah, ka yi muna maganin bala'o'in da ke gudana a Zamfara. Allah, ka kawo ma Zamfara zaman lafiya. Allah, ka kawo ma ƙasar nan tamu zaman lafiya, ya rabbal alamin. Allah, ka tausaya muna. Allah, mun tuba, laihukan mu ne na kai mu ga wannan. Allah, ka yahe muna, ka yi muna rahama, ka sanya mu cikin rahamarka, ya Allah. Allah, ka kare muna kulle-kullen sharurruka da bala'o'i da ake ma wannan ƙasa cikin gida da waje. Allah, duk waɗanda adda hannu, ka yi muna maganin su. Ba mu da ƙarfi, ba mu da wani makami wanda ya wuce wannan addu'a. Allah, ka tausaya muna. Allah, ka biya ma alaramma bukatocinsa wanda yake surtato ayoyin nan na Alƙur'ani lungu da saƙo. Allah, ka surtato masa arziki, ka cika masa aljihunsa da ni'imarka. Allah, ni ma mai roƙon Allah ka sa da ni. Allah, muna roƙonka, Allah, muna roƙonka, Allah ka ƙara fahimtar da mu Alƙur'ani, ka sa mu yi aiki da shi, ka ƙara fahimtar da mu sunna, ka sa mu yi aiki da ita. Allah, duk abin da kake so ka samu a kansa, wanda baka so Allah ka raba mu da shi. اللهم إنا نسألك من كل خير سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من كل شر استعاذ منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. بجاه وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Ya Allah, matan nan da ta ba da abin da ke ga hannunta wanda Allah ya sauƙaƙa mata domin neman shirya yaronta, Allah ka shirya mata shi. Allah ka aza shi bisa ga hanya madaidaiciya. Allah ka sa ya zan hafizi na kitabullah, ya zan ya hardace littafin Allah, ya shirya zan na ƙwarai na kirki. Allah ka shiryar da muna da 'ya'yanmu baki ɗaya. Allah ka sa duk su ji magana. Allah, babu abin da su sa ka sa su gane cewa abin da muke lura da su a kansa alkhairi ne gare su ga mustaqbali na rayuwarsu. Allah ka sanya ma muna albarka, ka sanya ma zuri'an mu albarka. Allah, wannan boya, Allah ka sanya ma wannan yaro nata albarka. Allah ka sanya mishi albarka. Bijahi subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Ya Allah, muna roƙonka ga babban sakatare namu kuma ya samu, kun san duk tafsirin da ake yi a nan za ku ji masha Allah, wai insha Allah. To Ubangiji Allah ka yarda insha Allah ɗin nan da yake cewa, Allah ka yarda hannun sai warke. Allah ka bashi lafiya, kuma Allah kada ka tsaya nan, ya zan wannan jaraba ta zan sanadiya ta buɗi gare sa. Ga mataimakin shugaba, ga da cijayyen mu baki ɗaya a nan, kowa Allah ka san buƙatarsa, Allah ka biya masa. Allah ka biya mana baki ɗaya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.